Ɗaya. Wannan bidiyo na uku kenan. Aka ce, bari in koma baya. Aka ce 5% maximum daily loss limit. Maximum daily loss limit is the amount the trader is allowed to lose every day. For the purpose of this rule, the higher the value between equity and balance will be used. This rule is set to 5% of the starting equity or balance of every day. This rule states that the equity of the day, which is a result of the current floating profit and loss in sum with all closed position of that day, must not hit the maximum daily loss limit. The daily maximum loss reset at 0.00 CE server every day. Wannan bayanin da ake mana shine, misali yau na fara da 5,000 account ɗina. To tunda yau na fara da 5,000 ne, a cikin wannan kaso 5 ɗin nan, a cikin 5,000 ɗin nan za a lissafa. Matuƙar mutum ya faɗi kaso 5 a ranan, to shi kenan ya gama trade nashi na ranan, ya haƙura sai wani rana. Amma in yayi ƙasa da kaso 5 ɗin nan, to account nashi ya riga ya faɗi. To misali sai washe gari da ka tashi, account naka an samu ƙarin 1,000 a kai, sai ya zama 5,000, dala 5,001 ne. To lissafin da za a yi na kaso 5 ɗin har da wannan dala 1,000 da yake kai, tunda shi ne highest equity kenan ake kiran shi. Wannan ɗari dubu ɗaya da ya ƙaru ɗin nan shine high equity balance naka. Starting balance kuma, misali a ce account balance da ka fara da shi, misali a ce ka fara da 5,000 ɗin a ranan ka na fari, shine starting balance naka, shi ma wannan 5,000 ɗin za a yi lissafi da shi. A rana ta uku misali kana cikin faɗuwan dala ɗaya, wannan dala 1,000. To misali dala 1,000 da babu ɗin nan, a matsayin da kake a still a nan shine high equity naka, account balance ɗin nan. A nan za a yi fara lissafin kaso 5 naka. Allah ya sa an gane. Sai aka ce kuma za a yi lissafin duk wani positions naka da a buɗe, wanda aka buɗe da wanda aka rufe da wanda nan gaba za a buɗe, gaba ɗaya za a harhaɗa, za a tattara ne sai a yi lissafin wannan daily maximum loss. Kuma wannan ranan tana canjuwa ne yayin da aka zo time na zero zero, aka zo 00.00 time ɗin nan na CE ɗin nan server, every day za a yi resetting nashi. To kowane rana ɗaya a wannan lokacin ne za a dinga resetting, za a mai da wannan. Misali ka faɗi 400, to in wannan time ɗin yayi an shiga wani lokaci na rana kamar na washe gari kenan, za a sake cire wannan lissafi na 400 ɗin nan. Tunda kasancewan kowane rana ɗaya kaso 5 ne aka baka daman ka faɗi. To in ka shiga rana na gaba, kaso 5 ɗin ya riga ya sake zama biyar nashi na da. Allah ya sa an gane. Sai kuma wannan 2.4 ɗin nan aka ce 10% maximum loss limit. The maximum loss limit is the amount of equity or balance can go below. 10% maximum limit ɗin nan, kaso 10 ɗin da aka ce ba a so account naka yayi ƙasa da shi ɗin nan. Aka ce bisa ga yanayin equity ka ko balance naka, kaso 10 nan ko da riba ya ƙaru. Misali wannan ba a so account naka yayi misali kaso 10. This rule is set to 10% of the initial account size. For example, if the trader has a 1,100, misali 100,000 account and the maximum loss limit is 10%, the equity or the balance can go below 90,000 at any amount funding fee evaluation rules. To ma'anan abin da ake nufi shine kaso 10 nan, misali kana da account na dala 100,000, to ba a so ka rasa asaran ka ya zama kaso 10. Kaso 10 shine wanda idan aka cire zai zamanto 90,000 ɗin nan, dala misali tasa'in, dala 90,000 ɗin nan, ba a so kai ƙasa da 90,000 ɗin nan. In har ka yi ƙasa to ka riga ka faɗi, kaso 10 ya riga ya fita kenan. Sai kuma aka ce 2.5 ɗin nan, allowed to hold trade during the news and over the weekend. An baka daman ka yi riƙe trade lokacin news ko kuma weekend. Misali ranar Juma'a kana cikin position, zaka iya kana nan har zuwa Monday a zo a sake buɗe kasuwa dai da sauransu. Sai aka ce during the evaluation, student and practice, you are allowed to hold trade over the weekend and trade during the news in evaluation stage.
A evaluation stage na gwaji na student ko practitioner ɗin nan, an baka daman za ka iya kai kasuwa, ka shiga kasuwa na dogon zango, ka riƙe position naka daga Juma'a har ya tsallake zuwa Litinin ko makamancin haka. Za ka iya kai trade during the news. Za ka iya kai trading lokacin news a evaluation stage ɗin. A evaluation stage za ka iya kai trading news a stage naka na gwaji. Sai aka ce 2.5, wannan 2.5.2 ɗin nan, during the funded master only. You are allowed to hold trade during the news and over the weekend. Aka ce during the funded master only, yayin da aka zuba maka jari, aka zuba maka kuɗi, you are allowed to hold trade during the news over the weekend. An baka daman ka yi trade lokacin news da kuma zuwa weekend, dogon zango ko irin na kwanaki ka riƙe trade. Profit from the trade that are open 2 minutes prior to and after the high impact news event on the affected currency will not be counted. Amma ana baka shawara, ana gaya maka cewa fa duk riban da ka samu a trade ɗin da an buɗe shi minti 2 kafin a yi wani babban news, kafin a saki wani babban news, misali an kusa a saki wani babban news, kafin a sake news ɗin da minti 2 idan ka buɗe trade kuma wannan news ɗin babban news ne wanda zai iya yana da hatsari sosai, to wannan fa wannan news event on the affected currency will not be counted. Riban da ka samu a trade da ka buɗe yayin da akwai wani news babba mai hatsari kuma saura minti 2 a saki wannan news ɗin nan, sai ka je ka buɗe wannan position, kuma news yana da matuƙar hatsari, to duk riban da ka samu ba za a ƙirga shi ba, ba za a lissafa shi a cikin nasarori da ka samu ba. Kuma suka ce our system will automatically close the affected trade that are open within the prohibited time window. To na'uransu za ta kulle duk wani position da ka buɗe. Kamar misali an kusa sake wani babban news da yana da matuƙar hatsari sosai, kamar saura minti 2 a sake, sai ka buɗe wannan trade ɗin. To wannan lokacin suna kiranshi prohibited time. Time ne wanda ba baka daman, time window wanda an hana ka ka buɗe position kasance hatsarin wannan news ɗin. To ba baka daman ka buɗe position ba sai ka buɗe, to automatically za su kulle. High impact news event trading will result in deduction of any profit made from the trade executed within the restricted 4-minute window. To high impact news event trading. Idan mutum ya kasance yana trading high impact news, news da ba yarda kai trading ba ko yana da hatsari sosai ba, to zai sa a rage wannan riban da ka samu, ba za a lissafa shi a cikin nasarorin da ka samu ba. Daga wannan trade da ka yi executing tsakanin wannan time da aka hana ka ka ɗauki trade saboda kasancewar wannan hatsarin wannan risk ɗin nan. Minti 4 ne suka bayar within the 4-minute window, minti 4 ɗin nan. So we use Forex Factory, suna amfani da Forex Factory a news calendar source nasu. In the event any deduction result in the breach of the daily loss limit or maximum loss limit, the trade is responsible for violation. So duk wani a yayin da aka samu wani deduction result in the breach of daily loss, in aka samu raguwa ko aka cire wasu abu kasancewan ka karya doka ko ka buɗe position lokacin da ba baka daman ka shiga kasuwan ba. Idan aka rage wannan riban da ka samu aka cire shi a ciki ba lissafa shi ba, ka karya doka, matsayinka na karya doka. In har ya kai daily loss naka ko kuma maximum loss naka, to kai trader kai ne fa kake da wannan alhakin ɗaukan wannan kasancewan kai ne ka yi kuskure na karya wannan doka. Aka ce read more about news trading in our FAQ. Haka suka ce ku karanta game da news trading nasu saboda ku fahimta ku gane. Za ku iya ku karanta, ku yi research na karan kanku akan news trading nasu a wannan FAQ ɗin nan. Frequent asked question kan wannan tambayoyi ne da ake yawan tambaya, ake yawan tambaya. Shine ake kiranshi frequent asked question ɗin nan. Za ka je ƙarƙashin nan ka je ka sake yin bincike ka gane ya yanayin news trading suke ba da dama kafin ka shiga.
Saboda a nan sun ba da dokoki cewa akwai wasu lokuta da ba za ka yi trading ba yayin da kana trading wannan account nasu ɗin da sauransu. Can I hold trade during the news and over the weekend? Zan iya in riƙe trade nawa lokacin news ko kuma har zuwa sati, mako tsakanin weekend, Asabar da Lahadi? Not. If there is a trade open before the prohibited time window and close in the prohibited time window, the trade will be counted. Aka ce ku sani cewa fa in akwai trade ɗin da an buɗe shi kafin wannan lokacin da aka hana, window ɗin nan da aka hana, kuma aka rufe shi a wannan lokacin da aka hana ɗin, to trade will be counted. Shi wannan trade ɗin ma za a yi lissafi, za a ƙirga shi. Misali, sun ba da wasu ɗan lokuta da ba a so mutum ya shiga trade ɗin news mai ƙarfi in ya zo, to kasancewa wannan, sorry. Ba a so mutum ya buɗe position, to mutum zai je ya ƙara ilimi, ya karanta yanayin dokokinsu game da trading yayin da akwai news ko weekend da sauransu, samu ƙarin bayani in ba a fahimci yadda na yi bayani ba. Sai kuma nan abu na gaba 2.6 aka ce trading strategy. Trade the way you want, kai trading yanda kake so. Use an EA, hold during the news, hold trade over the weekend and the trade lot size as big as leverage allow for you. Aka ce kai trading yanda kake so, ka yi amfani da expert advisor, mutum mutumi kenan, ko kuma ka riƙe trade lokacin news, ko kuma ka riƙe trade a cikin mako. Kai trading lot size yanda kake so, yanayin girman yanda leverage ɗin da zai baka dama, account naka zai baka da. However, any trading activity that used to take advantage of MetaTrader inefficiency, gap trading, high frequency trading, server spamming, latency arbitrage, toxic trading flow, hedging, long short arbitrage, reverse arbitrage, tick scalping, server execution, opposite account trading, all are prohibited. Waɗannan abubuwa ne wanda aka hana kada mutum ya yi engaging. Misali, in ka yi, za ka iya ka yi faɗi account naka. Kada ka ɗauki daman wannan inefficiency, gap trading da su high frequency trading, server spamming, latency, arbitrage trading, flow dai da sauransu dai mutum ya kiyaye. Za ka iya ka je ka sake yin research naka ka san menene ake nufi da waɗannan abubuwan. Sai aka ce plus copy trading or account management by third party vendor will result in account termination. So ba a so ka yi engaging a copy trading ko kuma account management by third party vendor result in account termination. Yayin da ka buɗe account naka ka ba wani third party ya yi maka trading, aka gano cewa eh, to za a yi terminating account naka, za a yi disqualify. Such as active with funding fee result in account termination. Such activities, waɗannan activities ɗin, to za a yi terminating account naka. So mu lura wannan number 2.6 ɗin nan, wannan su ne abubuwan da idan mutum ya yi za a yi terminating account nashi. Zai zama faɗiɗɗi kenan. Za a yi wannan nashi. Za a iya mutum ya je karanta ya sake samun ƙarin bayani. Kasancewa ni a gurguje nake bayani ɗin. Keep in mind, using third party expert advisor is allowed as long as it is a trade or risk manager. Ka sani a ranka cewa expert advisor EA, akwai abin da ake kiranshi EA, an baka dama ka yi amfani da shi matuƙar za it is a trade or risk manager. Matuƙar cewa akwai risk management a ciki trade da yake amfani. Using any other third party expert advisor is not allowed. Amma ka yi amfani da wani expert advisor na wani ba baka dama ba. Ba baka dama ka yi amfani da na wani third party ba. This will lead to denial of the evaluation or payout and the closure of the account. Wannan zai jawo a yi denying abin da ka samu ma, ko da ka yi nasara ba za a baka ba, kuma za a kulle account naka. Remember your idea our risk. Ku tuna cewa fa ilimin ne naku amma kuma hatsarin nasu ne, risk ɗin nasu ne, asarar nasu ne. To get funded and grow as a trader, you should be able to trade and have a right set of skill. Kafin ka samu a baka kuɗi, jari da kuma ka girma a matsayinka na trader, ka sani cewa fa kana buƙatan ilimi wanda za ka yi trading, ingantaccen ilimi mai kyau. You cannot cheat your way in. Ba za ka iya ka yi cutar da Cuba ko ka cutar.